Abinda matar yayarsa take zargin sa akai. To kuma ke kin gano gaskiya, kuma kin ce ke ba za ki tauye gaskiya, ba ki tauye mai gaskiya ki ba mara gaskiya ba, ya zaki kenan? Abinda ta fara cewa kawai kenan. Ai ko duk yanda zan yi, Zakiya, na ga na ƙwato ma mace ƴar uwata ƴancin ta, zan ƙwato. Zakiya girgiza kai tayi kawai, ta karkaɗa kai kawai tace, to Allah dai Ubangiji ya ba mu sa'a. Ce amin. Washe gari ranar Monday, wato Jamila ta tashi tun da safe, tayi wankanta, ta ɗauko atamfanta, riga da skirt, ta sa jajaye, ta ɗaura ɗankwalinta daidai madaidaici, ta ɗaura sumanta wato a baya, ta ɗauko kayan lauyoyinta ta saka, wato doguwar riga da hularta ta saka sama. Bayan ta ɗauko takalminta ta saka. Da ita da ƙawarta Zakiya suka shirya tsaf, ita ma tayi shirin da tayi. Suka hau motan wato makarantar zuwa wannan kotun shari'ar musulunci wacce take nan, wacce take anguwan Dimi a cikin garin Katsina. Ana sauke su ta hari daidai inda ofishin lauyoyi suke. Suka shiga su biyu, ko da suka je dukkanin su maza ne, kusan su huɗu. Amma bata ga Jamil ba. Ta nemi guri bayan sun gaisa ta zauna, ita ma ta fara dudduba takardun case ɗin nasu, amma ko ɗaya bata riga da ta gani ba. Hakan ya bata damar fita. Ta fita sun zauna a harabar kotun, sai ga Jamil, wato sunan motar tasa, ta fara masu sallama. Suna ganin Jamil, Jamila tace, "Ga mutumin can fa zuwa." Yana faka mota ya buɗo ya fito. Motar tasa ma abin ƙofar motar tasa sama take tashi sannu sannu har sai ta tsaya. Yana fitowa ya matsa ta koma, da shi da wani suna faman hirar su. Wancan kan dariya yake, amma Jamil a muskuɗe yake. Da alama abokin su ne, tunda ya sauka motar ya hango ta a zaune, amma bai yi mata magana ba, kawai ya juya ya shige ofishin da ta shiga ta fito. Tashi tayi tace ma Zakiya, "Taso mu tafi." Suka shiga, suna isa suka tarar da shi ya zauna a babban wata kujera da dukkan alama duka gurin babban su ne shi. Ta isa a tsaye take, ta maida hannunta baya biyu ta gaishe shi da zuwa. "Sannu sir," abinda tace masa kenan. Bai amsa ba sai da ta ƙara, "Good morning, sir." Sannan can ya ɗago kai tun daga ƙasa ya ɗauko kallon ta, yayi wani watsarwa. Abinda ya ce mata kawai, "Da dukkan alamu kin shirya ko?" "Eh." "To ki bani takardar da kika je kika yo bincike a kai." "Okay," abinda tace masa kenan kawai. Taje ta buɗe jakarta ta ɗauko sa ta miƙa masa. Yana dibawa ya ɗaga kai ya kalle ta. "Amma na ga kamar abinda muke so ki samo ba shi kika samo ba ko?" Tayi sauri ta diba takardar, sai ta ce, "Sorry sir, ka bani takardar nan ta sama fara, ba da ita ba." Bai yi gardama ba ya ninke ya miƙa mata. "Okay, wannan ɗin ne ita ce, ka diba ta." Yana diba ta kawai ya diba. Bayan ya diba ya ɗago kai ya cire gilashin da ke idon sa ya kalle ta ya galla mata harara. "Ni wannan hujjojin ba su ishe ni ba.
In gabatar da su a gaban kotu. Dan me ba za ki yi ƙoƙari a matsayinki na lauya ba? Baki san aikinki ba ko? Ba abin da ta ce masa dai, tana tsaye. Wannan su ne hujjoji abinda za mu shiga da su kotu? Eh to sir, sorry, abinda ta gaya masa kenan. Ka yi haƙuri, ai ina jin kamar yau ne farkon shari'a. Idan muka nemi lokaci za a samo abin da ya fi wannan ɗin ma. Yayi saurin rufe takardar, ya wurga mata ita a jiki har sai da ta faɗi. Bata yi saurin ɗauka ba sai da ta kalle shi kawai ta girgiza kai, ta duƙa ta kwashe ba tare da ya kalle ta ba. Kawai ta je ta biɗi guri ta zauna, ranta a ɓace tamkar ta yi kuka. Me yasa za a haɗa ta aiki da wannan ma wulaƙantaccen mutumin? Bai san ta ba ne don ya ga tana bashi girma. Ita karan kanta Zakiya bata ji daɗin abin da yayi ba. Zakiya tana zaunawa tace, "Jamila, wannan mutumin ko aikin ku zai tafi tare? Ai na gaya miki, ɗaya daga cikin kaɗan daga cikin wulaƙancin sa kenan. Ki bari dai ki ga yadda za mu ƙare." Ta share. Bayan wani lokaci suka shiga kotu, aka gabatar da Kairat a gaban kotu da kuma Aliyu a gaban kotu. Lauyoyi ne suka tashi suka fara gabatar da kansu, amma cikin ikon Allah lauya har uku ke ga Aliyu, ita dai Kairat bata da ko guda. Alƙali ne ya dubi fuskar Kairat. "Kairat, ina lauyarki?" Kawai kuka take ta faman yi, bata iya cewa komai ba. Da ke muke. Sannan ta ɗago kai, "Alƙali, bani da lauya, lauya na shine Allah kawai," abinda ta faɗa kenan. Jikin Jamila har sai da yayi wani irin sanyi, baiwar Allah ta bata tausayi. Shi wannan da ke da gata har lauya uku, ita ko bata da gata, lauya ko guda bata da shi. Alƙali ya juyo ya kalli lauyoyin da ke gurin. Ko lauyan wanda yake ƙara yana da wani abin da zai ce ma wa'innan mutanen gaba ɗaya? Jamil shi ya miƙe ya gabatar da kansa, sannan ya kalli Kairat. "Kairat, kin san abinda yasa ake ƙaranki a wannan kotun? Wato Aliyu yake ƙaranki a wannan kotun. Ba don komai bane saboda kin masa ƙazafi cewa yana neman ki, kuma sannan alhalin kece wacce kike neman sa. Dalilin sa ne yasa yake ƙaranki a wannan kotun. In ma baki sani ba, kin sani. Dan kotu ta ɗiban masa haƙƙinsa akan ƙazafin da kika yi masa yana neman matan yayansa, wanda yake ganin shi ko a mafalki ba zai iya yin wannan aika-aikan da kika aikata masa ba. Kika sa yayansa yana zargin sa kuma yana jin haushin sa. Ya mai shari'a, zan gabatar da ɗaya daga cikin lauyoyin da suke wakiltan wanda yake ƙara. Akwai tambayoyi da za a yi ma Kairat." Ya kalli Jamila. "Zaki iya miƙewa ko? Ki je ki ma Kairat tambayoyi kuma ki san aikin ki." Ta tashi ba tare da ta yi masa gardama ba, ta hari gurin Kairat. Tana isa ta kalle ta, ƙwayar idonta cikin nata, abin tausayi. Amma aikinta take yi, balle wannan wulaƙantaccen yana iya wulaƙanta ta. Tayi saurin cewa, "Hajiya Kairat Hamisu, da fatar zaki natsu ki tattara hankalinki dukkanin guri guda domin ki amsa mini amsoshin da nake buƙata daga bakinki." Ta ɗaga mata kai ba tare da ta yi mata magana ba.
Hajiya Kairat, shekaran ki nawa da aure? Tace shekara na 2 da aure. Waye mijin naki ba? Junaid shine mijin nawu. Kun daɗe kuna soyayya da Junaid koko dai? Eh, tsawon shekaran mu 1 muna soyayya, sannan Allah yayi auren mu. Ta ɗan girgiza kai. Kun haihu da shi? A'a, Allah bai ba mu ba har gobe. Ok.